To kamar yadda aka saba, Baba Hukuma, yau ma dai ka san labari ya zo wanda yake na nasara ne, mukan so a ce da ta kansa muka fara.
Haka ne.
Wato labarinmu na farko shine na sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe 'yan ta'addan Boko Haram 17 a wani sumami da suka kai a jihohin Borno da kuma Adamawa.
Sojojin Najeriya sun taka rawar gani.
Haka ne.
Sun yi abun a zo a gani a waɗannan wurare. Saboda haka ba dan matsalolinmu na cikin gida da muke fuskanta ba, Hajiya Binta. Ai magana 'yan ta'adda ma su kai labari a Najeriya, wallahi ba su kai labari ba.
Wallahi haka. To ina ga shi yasa ma jiya Litinin tsofaffin sojojin na Najeriya suka gudanar da ritaya, a waɗanda suka yi ritaya kai suka gudanar da zanga-zangar lumana a Abuja.
To ki
Wannan magana da kake yi ne shi yasa na ga ina da labarin, na ce to bari in shigo maka da shi.
Yawwa, yana kama da juna ba. To yanzu ki duba, Hajiya Binta, sojan da yawa Najeriya bauta.
Yana kama da juna.
Ya bauta Najeriya, watakila waɗannan sojojin fa akwai wanda sun je yaƙin duniya na biyu. Wasu sun yi yaƙin basasa na Najeriya. Wasu kuma sun yi yaƙe-yaƙe kala daban-daban, sun je waɗannan waya yaƙunƙuna da yaƙoƙi kan Hausa ta.
A to kakka canja Hausan ba.
Kan na canja Hausan. Sun je yaƙi kala-kala daban-daban a ƙasashen duniya, amma sun zo sun yi ritaya, Hajiya Binta.
Gaskiya kam. Sosai.
Amma abin takaici a ce an kasa ba su haƙoƙinsu. Har sai sun fito suna zanga-zanga. Suna bai kamata ma a sa su a wannan tsarin na gratuity da ake sawa ba, tsarin da aka ce wai sai an dube ka an ga wai shekaru nawa za ka yi a duniya.
A'a.
Sannan a ce
To wannan ai shine za mu iya cewa an ci moriyar ganga.
An yada kauri.
Yawwa.
To kin ga wannan abun shi yasa wato da za a tsari irin na ƙasashen duniya wanda suka ci gaba. Ya sa misali a Amurka. Inda Amurka take burge ni, wato tsarin da suke ɗauka na sojojinsu. Wallahi da wahala a duniya ka tarar da ƙasa wadda take kyautata sojoji irin Amurka.
Kaji ko?
Tsohon soja Amurka ko karabati ne bai da igiya. Idan kika ga yadda ake Yadda ake darajanta shi, yadda ake ririta shi, yadda ake samar masa da abubuwa, kuɗaɗensa akai akai ba shi da matsala.
Amma yana da daraja.
Za ki ga yana rayuwa mai kyau. A ƙarshen shekara sai ya zaɓi wata ƙasa ma ya tafi ya je ya hutun abin da ake kira honeymoon, ya huta. Saboda duk kuɗaɗen da ake bashi ya ishe shi.
Gaskiya.
Amma ya ilahi a ce Najeriya an zo bayan Allah nan sun wahala. Suna da iyali.
Gaskiya Kuma yawanci abin da ma kaga suka yi magana suke ta korafi a kai shine suna so a saka musu gratuity ɗinsu da ake biya da kuma allowance bisa sabon tsarin albashi na ƙasa yanzu da ake yi.
To kin san wata
Tunda sun riga sun kawo, su ma kaga suna da haƙƙi a kai.
Gaskiya ne.
Ba za a ce za a riƙa biyan su da tsohon biya
Irin wannan matsalolin zaki tarar kin ga an ƙara albashin ma'aikata. An ce yanzu mafi ƙarancin albashi ya zama naira 70,000 70 ko? Amma ya kamata a ce 74, wani gurin 74.
Wani gurin ma ka ga 71, wani gurin 72, 75, ya danganta.
To kin ga ya kamata a ce su ma an daidaita musu tsarin gratuity ɗinsu da allowance allowance ɗinsu.
Gaskiya.
Ya yi daidai da tsarin da ake biya na ma'aikata ɗin.
Haka ne.
Tunda su suka bauta Najeriya, su suka yi wa Najeriya hidima. Kuma wannan abin yana nuna wa sojojin da suke aiki a yanzu cewa ba su da makoma mai kyau. Wannan shine haɗarin abin, Hajiya Binta.
Gaskiya dai kam. Babba ma kuwa.
Idan misali yanzu ni ina aiki yanzu soja, ina daji ina yaƙi. Na farko ba bani abinci mai kyau ba, ina ta kuka. Ba bani kuɗin allowance allowance ina kan lokaci ba.
Haka ne.
Kuma sai in waiga Abuja, sai in ga sojoji su kuma tsofin sojoji iyaye na wanda suka riga ni aikin. Wasu ma kakanni na ne.
Ga yanda ta kai musu ta musu.
Su kuma ga yanda suka ƙare.
To ka gani dole Yayi sanyi.
To kaga sai jikina ya sanyi.
Gaskiya ne.
Sai zama to a to wai menene makomata ne?
Da yawa.
Mecece makomata a harkar nan? Idan haka za a ci gaba da yi, ina aikin ban samu jin daɗi ba. Na bar aikin ban samu hutu ba.
Ban samu jin daɗi ba.
To a ina yaushe zan huta?
To kaga matasan mu masu son waɗanda suke suna da abin a zuciyarsu.
Suna son aikin soja.
Suna so su aikin sojojin za su ji ga baki ɗaya.
Sai gwiwarsu ta karye. Sai su ga cewa to menene ma amfanin zuwa kai wa Najeriya hidima din?
Gaskiya dai kam.
Bayan Najeriya ƙasar mu ce ta gado, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya.
Gaskiya dai.
Amma ya kamata hukumomi, dan Allah dan Annabi, duk da arzikin da Allah ya wa Najeriya, Hajiya Binta, bai kamata a ce wannan abun kwanan baya 'yan sanda sun yi zanga-zanga. Yanzu gashi sojoji sun yi zanga-zanga. Yanzu menene amfanin wannan saboda Allah? Ai ana wulaƙanta Najeriya ne a idan ƙasashen duniya. A ce har sai ta kai ga ɗan sanda wanda ya aiki ya bauta Najeriya, soja wanda ya aiki ya bauta Najeriya, sai ya fito ya yi zanga-zanga, sai ya fito ya rufe ƙofa ta ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, sannan za a duba koke-kokensa, sannan za a biya masa bukatunsa.
Gaskiya dai. Saboda Allah. Saboda Allah.
Wannan abun kunya ne.
Gaskiya dai.
Kuma Najeriya nan a Afirka, Hajiya Binta, mu ne na ɗaya masu fitar da masu arzikin man fetur, masu fitar da fetur a duniya.
A Najeriya tana taimakawa ƙasashe da dama a ɓangaren man fetur.
Ƙasashe da dama. Muna da arziki, Allah ya mana arziki, mai ake fitarwa ba iyaka.
Gaskiya ne.
Amma a ce wai haƙƙin soja, haƙƙin ɗan sanda, Hajiya Binta, sai ya fito ya zanga-zanga, Wannan abin kunya ne. Ya kamata shugaban kasa yanzu in ya ji shugaban kasa ma baya jin kunya in ya fita taro a ƙasashen duniya, Hajiya Binta. Ya je taro yanzu shugabannin ƙasashen duniya su ringa nuna shi ga shugaban ƙasar nan da sojojinsa suke mara zanga-zanga.
Kuma kaga wani abu da za a duba, musamman a kwanakin can baya a cikin wannan shirin namu na Ina Kwana, akwai manya-manya waɗanda suka yi ritaya a ƙasar nan da suka ba da shawarwari cewa da za a riƙa bibiyar irin waɗannan tsofaffin sojoji ana karɓar shawarwari daga gurinsu, za su taimaka ƙwarai wajen ganin an daƙile waɗannan miyagu da suka addabi ƙasar mu Najeriya.
Gaskiya ne. To ai Bahaushe yana cewa da tsohuwar
Su suke san dabaru na ɓoye da na sarari.
Ai Bahaushe yana cewa da tsohuwar zuma ake magani.
Yawwa. Sosai.
Su waɗannan mutanen sojojin nan da waɗanda suke da babbar igiya, ma'ana irin masu mukamai manya-manya, lieutenant colonel, general, brigadier general da sauransu da suka yi ritaya, da 'yan sandanmu da suka yi manya-manya da suka yi ritaya, ya kamata a ce akwai wani kwamiti da ake kafawa na ƙasa baki ɗaya, ake tattara su a haɗa su guri guda, a nemi shawarwarinsu, ya za a bullo harkar tsaron nan. Ya za a yi akwai tsarin su A majalisa suna zama suna zama suna abubuwan nan, su fito da bujiro da shawarwari managarta, ya za a taimaka a ƙasar nan a warware wannan matsala.
Kamata a ce suna akwai tsarin su ma a majalisa. Misali.
To amma an bar mutanen nan kara zube.
Ya kamata
Akasarin mutanen nan yanzu wannan wato abin akwai takaici ya jabanta.
Ba kaɗan ba.
Ba ƙaramin takaici ba.
Ba kaɗan ba. To Allah ya sa mu dace.
A ce Amin, amin.
To hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta Afirka ta Yamma, wato WAEC, ta fitar da sakamakon jarabawar, wanda kuma a bana ma an kuma samun matsalar da aka samu a bara na wannan shekarar, inda aka samu gagarumar faduwar nasara tsakanin ɗaliban da suka rubuta jarabawar a wannan ƙasa tamu da wasu ƙasashe da ke amfani da manhajar ilimin Najeriya.
Ɗalibai.
Shugaban hukumar WAEC a Najeriya, Mr. Amos Dangut, shine ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudanar a Lagos a ranar Litinin. Cewarsa, daga cikin ɗalibai 1,969,313 da suka rubuta jarabawa tsakanin wannan wata, a watan Afrilu da kuma watan Yuni na wannan shekarar, 754,545 kacal ne, wato kaso 38.32 suka samu credit 5, amma sauran gabaki ɗayansu Sun faɗi.
Cikin ɗari. sun faɗi. To Hajiya Binta, ni abin da ke ban mamaki, in ki kwatanta wannan adadi da abin da ya faru kwanan baya, hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i, JAMB, kwanan baya ta shirya jarabawar shiga jami'o'in nan. Aka zo bayan jarabawa ta fito, aka samu matsaloli sun bayyana.
Sosai.
Shi kansa shugaban hukumar, Farfesa Ishaq, ya fito har kuka yayi, yana ba iyayen yara haƙuri cewar abin da ke faruwa akwai takaici, an samu matsaloli da kurakurai wajen wannan tsari. To yanzu kuma ga wannan abin da ya fito a gefe.
Kuma wancan karan kaga an tantance, ban datse ka ba, duk da wannan karan ma ba mu sani ba ko nan gaban za su tantance, yawanci 'yan arewa ne suka fi faɗuwa. Ka tuna a nan shirin Ina Kwana muka yi wannan magana.
To kin gane abin da nake son gangaro miki? Abin da ke faruwa shine wannan matsalar da ake fuskanta, sai ka rasa me yake faruwa ne a Najeriya. Shin kuɗi ne ba a ba su isassu? Daga maganar ita WAEC da maganar ita JAMB, ba a ba su isassun kuɗaɗe da za su ɗau ma'aikata, managartan ma'aikata da ma'aikatan wucin gadi na jami'o'i da za su ɗauka su shirya musu jarabawa wannan, a tsaya a fahimci me aka koyarwa matasan nan, yaran nan me aka koyar da su, ya za a yi musu jaraba a gano cewar yaya sun fahimci abin da aka koya musu, sun cancanci shiga jami'a ko a ba su sakamakon zaɓen, sakamakon jarabawar da ya kamata su shiga jami'a da shi. Sai ka tarar akwai rikitarwa, akwai rudani akan harkar gaba ɗaya.
Ka rasa menene
Ka rasa me yake faruwa. Yanzu misali, a zo akwai abin kunya a ce yanzu yaran da za su, yanzu kaga kenan fa yaran da za su shiga jami'a, tunda idan baka da credit 5 ɗin, na san akwai turanci a ciki, akwai lissafi da watakila physics da chemistry da biology.
Bangaren dai science dai wanda su ne dai ake so a ga an samu
Bangaren sciences wanda su ne ruhin ƙasar, su ne ruhin da zaka sami masana harkokin kimiyya da sauransu, waɗanda za su taimaka harkar magunguna, harkar likita, harkar engineering da sauransu. To idan aka ce ana ci gaba da samun wannan matsala, akwai barazana ga harkar ilimi a Najeriya. Akwai babbar matsala, lalle ya kamata a zauna.
Kaga rashin aikin yi ga matasa ya sake samu wata hanya.
Ai dama maganar Ai dama maganar kaga
Tunda dai su ne matasan yanzu.
Su ne matasa, su ne makoman Najeriya. To yayin da ake wasa da makomansu, hukumomi na masu shirya jarabawa za su tsaya, ba sa tsayawa su yi abin da ya kamata su yi. Ana tura musu makudan kuɗaɗe a kasafin kuɗi, za a ware kuɗi a tura musu, Amma ba za su iya su abin da ya kamata ba. Yanzu wannan abin da JAMB ta yi, na gaya miki a wancan kwanan baya, abin kunya ne.
Ba ƙarami ba.
Bai kamata a ce an kai ga wannan matsayin ba. A ce yau shugaban hukumar ya fito yana kuka saboda ya san cewa an zalunci ɗalibai, an zalunci iyayen yara. Ina da yaro misali, na kashe masa kuɗi, ya je ya biya kuɗin JAMB, ya je ya biya an mara training, an ba shi horo, ya je ya biya mu kuɗin mota ya tafi, wataƙila ba a garin zai zana ba, na biya masa kuɗi ya tafi ya zauna a garin, ya shirya ya ɗau jarabawan nan. Amma a ƙarshe an ci an ba da haƙuri, wataƙila waɗanda ma aka kayar da su ɗin, Hajiya Binta, dukkaninsu ba faɗuwa suke ba.
Shine abin da nake so in gaya maka. Wancan karan kaga shi ma wancan shekarar da ta gabata an samu irin wannan matsalar, wanda a ƙarshe sai gashi sakamako ya fito, ko kuma ce gaskiya ta fara bayyana cewar an samu matsala ne gurin na'ura, an samu menene, wanda a ƙarshe na jin har aka ba su dama ma suka sake zana
Shi ne nake ga miki din, har shi shugaban hukumar JAMB ɗin ya fito yana kuka, yana nuna takaicinsa aka abin da saboda ya san cewa an zalunci mutane.
To gashi bana ma
To gashi yanzu ana neman a sake kwatawa.
Kusan ma zan iya ce maka ma na wannan shekarar ma kamar ya zarce wancan wanda
suka. To ana neman a sake kwatawa a hukumar WAEC. To kaga ai abin akwai takaici, kuma ya kamata lalle gwamnatin Najeriya ta tsaya tsayin daka, ma'aikatar ilimi ta tsaya ta ja hankalin waɗannan hukumomi masu shirya jarabawa nan. Me ke faruwa ne? Kuɗi ne ba a basu? Ba su da ƙwararru ne masu shirya jarabawa wannan da ya kamata su shirya? Sai a ringa barin abubuwa kara zube, sai ya zo ya faru kuma a zo a yi ta da na sani, a zo a cuci yara, a ƙware su wanda ya kamata a ce sun yi tsallaka. Yanzu kwanan baya ɗin kamar da kika faɗa, akasarin abin da ya shafa mutanen arewa ne.
Sosai.
To kaga za ga cewar
Yasa ai yanzu ma za mu zuba ido mu gani.
To za mu ji me ke
kunne, mu ji me yake faruwa, mu ji daga ina abin ya samu aka samu matsala.
Ya samu asali.
Na san za mu sanar da masu kallo nan gaba insha Allah a cikin shirye-shiryen
To lallai ya kamata dai a ce an ɗau mataki, an daina samun irin waɗannan matsaloli, saboda harkar ilimi, musamman harkar abin da ya shafi jarabawar gama sakandare da jarabawar shiga jami'a, su ne fa ruhin da za su samar da ma'aikata.
Sosai.
Bangarorin lafiya kamar da na faɗa, ɓangarorin haɗa magunguna, ɓangarorin likitoci, ɓangarorin likitan haihuwa, ɓangarorin duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam. To yayin da kace kuma kana wasa da wannan ɓangaren, da kaga ai an samu matsala a ƙasa.
Ba karama ba kuwa. To bari mu tsallaka ga ɓangaren ci gaban dai nasara da nasarori da Najeriya take samu. Yan ƙwallon kafan mu dai sun sake ci wani ƙwallon, sun sake cin wani kofin.
Ya jabunta wannan mata naga.
Shine.
Mata dai naga alama.
Ai na gaya maka dama, na ce maka baban hukuma, na ce maka mu ma matan fa mun zage damtse.
Ya kamata wannan karan 20
Kuma abubuwa biyu ne, bari mu fara da wannan batun na wayannan 'yan bal da suka sake samun tagomashin wasu kyautar kuɗaɗen, maƙudan kuɗaɗen daga shugaban ƙasa.
Yan ƙwallon kwando, ƙwallon kwando.
Na san ka samu labarin.
Yadda labari yake, Hajiya Binta, wato akwai a ranar Lahadi ƙungiyar kwando ta mata ta Najeriya ta yi wasa a ƙasar Algeria, inda ta lallasa ƙasar Senegal.
Dama ɓangaren ka ne na wasanni ai, shi sa na ce.
Da ci ci 75 da ci 62.
Masha Allah.
Ta ɗauko kofi na nahiyar Afirka na mata. To kaga mata dai ne kamata a ce 2027 Tinubu ya haƙura ya ɗora mace shugaban ƙasa.
Ai na ga alama za mu karɓe wannan hukunta, tun da dama mazan gashi nan dai sai a gwada namu mulkin a gani yaya za a tafi.
Saboda ku ne kullum tunda ku ne yanzu ludayin ku yake kan ɗau.
Ai ina fata a ce yau Najeriya mace ce take jagorantar Najeriya.
Ga za a yi.
Ina fata.
Gaskiya ne.
Allah ya kai mu shekarar 2027
Ya kamata lalle ku taso sosai a nemi a yi takara, a shiga jam'iyyar siyasan nan.
Sosai, sosai kuwa.
Wato abin da ke faruwa, ran Lahadi suka yi wannan wasa, kuma 'yan matan Najeriya sun nuna bajinta kamar yadda 'yan ƙwallon kafan nan suka nuna, su ma 'yan ƙwallon kwando sun nuna bajinta, Hajiya Binta.
Masha Allah.
Domin kuma abu mamaki, wannan su kuma su ne karo na bakwai da suka ɗau wannan kofi.
Bakwai, wa'yancan sun na 10, su kuma Ana tafa dai.
Wancan karo na 10, karo na bakwai. Sannan a karo na bakwai ɗinnan a sau biyar suna jerawa a jere.
Alhamdulillah.
Duk shekara ɗaya ɗaya, shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, suna ɗaukar kofin gaba ɗaya. Har na wannan shekara suka ɗauka sau biyar a jere.
To kaga nan gaba Najeriya idan mace ta karɓi mulki sai ta jera shekara, sai ta jera.
Sai ta jera tam.
Da ana yi.
Tam da ana yi.
Amma na san gabaki ɗaya.
Da an kuka sai a gyara kundin tsarin mulkin. Da kuma za a yi karo na uku, karo na huɗu, karo na biyar.
A ya kamata. Karo na biyar a tafi har na 10 ba.
To alhamdulillah, Da suka dawo Abuja jiya da yamma, shugaban ƙasa ya tura ministoci ma suka taro su.
Masha Allah, na'am.
Aka zo aka taho da su fadar shugaban ƙasa, aka shirya musu liyafa kamar yadda aka shirya wa waɗancan 'yan mata 'yan ƙwallon ƙafa. Babu shakka wannan abun, wato kamar na sha faɗa, harkar wasanni a Najeriya da ana ma mai da hankali, Hajiya Binta, ana fidda son zuciya da cin hanci da rashawa da matsaloli na tattalin arzikin mu misali, a ba da himma wajen bunƙasa harkokin wasa.
Wallahi Najeriya, 'yan Najeriya wallahi ya isa shi kadai ya riƙe Najeriya wajen bunƙasa.
Shi kadai wato ya isa.
Yanzu misali ƙasar Brazil, ai ba wata ƙasa ce mai girma ba, amma saboda harkar ƙwallon ƙafa da Argentina, saboda yadda suka burinƙasa a harkar ƙwallon ƙafa, sun riƙe wannan ɓangaren da mutunci, kuma yana ƙara musu girma da mutunci a duniya.
Sun riƙe wannan ɓangaren. Haka ne.
Duk inda kai magana ƙasar Brazil yanzu a ƙwallon ƙafa, kai magana ƙasar Argentina, to dole a sara mata, sannan za a saurara mata harkar ƙwallon ƙafa.
To insha Allah mu ma Najeriya ɗauko hanya.
To mu ma muna fatan za a amfani da wannan dama, a amfani da harkar wasanni, a samu waɗanda suka san harkar nan a ɗora su a kai, su tafiyar da harkar nan.
Haka ne. Haka ne.
Sannan a sa ido wajen a tabbatar ba a samun cin hanci da rashawa wajen harkar gudanar da wasanni.
Haka ne.
To shugaban ƙasa ya karɓe su waɗannan 'yan mata, ya yi musu shirya musu liyafa, aka ci abinci, aka yi jawabai, shi ma ya nuna gamsuwa da abin da suka yi wa Najeriya. Su ma ya ba su gidaje, Hajiya Binta.
Ga kuma zunzurutun kuɗi, dalar su ma
Da 'yan daloli, da 'yan dalolin su ma aljihu. Ni ba ina goyon bayan wannan dalar fa.
A'a, gaskiya dai kam.
Eh, To ai duk abin da ya abin kirki, wanda ya abin kirki a yabe shi, kamar yadda na faɗa, amma baka bashi ba, a banza za a sace kuɗin.
Eh. Yabe shi. Gaskiya dai kam.
Eh, a banza za a sace.
Gaskiya dai kam.
So da gwanda ma ka ba su, 'ya'yan talakawa ne, Hajiya Binta.
Wallahi.
Dukkan yaran nan da suke fita suke yin fice a harkar ƙwallon ƙafa, harkar ƙwallon kwando, ƙwallon gora, wallahi duk 'ya'yan talakawa ne.
Allah sarki.
Dukkaninsu wanda ya karɓi kuɗin nan zai je ya taimaka 'yan uwansa, ya taimaka iyayensa. Akwai wata 'yar ƙwallon ƙafa da aka ban labari a Kaduna take. Wallahi in kaga ƙauyen da a Kaduna, a wani lungu da take zaune, abin akwai takaici.
To kaga yanzu wannan zai sa Allah zai sa ka ga wannan guri ya zama na
Amma Allah ya ɗaukake To za ta fito da iyayenta. A nemi gida, a sai musu gida. Iyayenta a ce akwai yan uwanta ma, ita karyar ma zuwa makaranta ne yasa ta kasa karatu, saboda babu kuɗin makaranta ta shiga ƙwallon ƙafa.
To kada kai mamaki wannan ya ta sa, Baba Hukuma, yanzu mata waɗanda suke ganin ba za a iya dama da su a wasu abubuwan ba.
Za su fito.
Duk da dai misali mu idan ka ɗauki ɓangaren, musamman ɓangaren mu Hausa Fulani, za a ga cewar ba abu ne wanda ya kamata a ce mace tana yi ba.
Haka ne.
Ko yanzu idan ka ɗauka ta ɓangaren addinin mu.
Saboda harkar addini.
Yawwa, amma a cikin su kansu wa'annan ɗin ai akwai musulmi a ciki.
Akwai musulmi da yawa.
Duk da dai cewar ba wai yaren su dama ya riga ya ba su dama, ba Hausa Fulani bane.
Sosai Ba Hausa Fulani bane. Mu kuma ka san Hausa Fulani akwai mu da bin doka sau da ƙafa Alkunya, gaskiya ne.
Saboda Yawwa, akwai wannan kunyar da kuma wannan kunyar ma. Yawwa, to shine.
To,
Amma wannan zai sa matasa su ƙara zage damtse, su ga cewar yanzu lokaci yayi da su ma ya kamata su fito a dama da su.
Haka ne. Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To ga wani abun ma dai, shi din ma dai daga ɓangaren namu dai mata.
Haka ne.
Nafisa Abdullahi Aminu, yar shekara 17, ɗalibar jihar Yobe da ke arewacin Najeriya, ta yi fata-fata da ɗalibai kimanin 20,000 daga ƙasashe 69, inda ta zo ta ɗaya a gasar iya turancin Ingilishi, wato English Language Skills na shekarar 2025.
Masha Allah. Masha Masha Allah.
Kuma kaga yar Yobe ce, Yobe kuma a cikin Najeriya take.
A arewa.
A arewa kuma take. To ita ce ta samu wannan gagarumin nasarar, ta doke waɗancan ɗimbin ɗalibai daga ƙasashe 69 da suka kafsa wannan gasa.
Kaga ita ma abinda muke fata shine wannan yarinya ta yi bajinta, domin an ce wajen mutum 60,000 kika ce ko?
A ƙasashe.
Ƙasashe.
Ƙasashe 69.
69. To duk wanda aka ce ya zo ya yi fice a tsakanin ƙasashe 60 da wani abu.
20,000 fa, ɗalibai ɗalibai dubu ashirin ta doki.
Ɗalibai 20,000. A ƙasashe daban-daban, ba ma Afirka kaɗai ba, a duniya.
Ba ma Afirka kaɗai ba.
Kuma harshen Turanci.
Harshen Turanci.
Kuma 'yar arewa, 'yar arewa, Hausa Fulani.
Hausa Fulani.
Dan kaga bari bari ma fa duk mu Hausa Fulani ne.
Sosai sosai kuwa.
In aka ce Hausa Fulani ya kama tun daga kan Kogi, abin da ya shafa Benue, ba ruwan su yan misali abin nan, kowa Hausa Fulani ne in dai dan arewa ne kai. Saboda haka ya kamata shugaban kasa shi ma ya kira wannan yarinya idan a dawo da ita, in aka zo ta zo, ministan ilimi ya ɗauko ta ya kai ta fada shugaban kasa da iyayenta, a girmama su, su ma a ba su, a bata kyautar gida, ita ma a bata dala.
Gaskiya kam. Da kuma Bata wannan dalar da aka ba waɗannan 'yan ƙwallon ƙafa.
Ita ma yadda aka ba su, a bata ita ma dalar, domin ita ma ta yi bajinta.
Gaskiya kam.
Domin ba ƙaramin bajinta ce ba.
Sosai,
To irin wannan in ana haka zai sa yara su ma 'yan makaranta, 'yan sakandare da 'yan jami'a su ƙara jajircewa, su san cewa lalle ana kallon su kuma za a saka musu abubuwan da suke ɗin nan, ba ɓangaren wasanni kaɗai ba, ɓangaren abin da ya shafi ilimi ma ba a bar shi a baya ba. So ya kamata lalle mai girma shugaban ƙasa, waɗanda kai wa 'yan ƙungiyar Super Falcons da ƙungiyar ƙwallon kwando ta Najeriya D'Tigress, muna yaba maka, kayi ƙoƙari. Muna fatan ita ma wannan yarinya 'yar jihar Yobe, in ta dawo za a karrama ta, a kira iyayenta fadar shugaban ƙasa. Remi Oyo ita ma ta zo ta tsaya kusa da mijinta shi shugaban ƙasa, ta kama hannun yarinyar nan ta gabatar da shi ga gabatar daga shugaban ƙasa, a girmama ta ita ma, A ɗau gida dunƙume mai ko a Abuja ko a Lagos ko a Kano.
Masha Allah. Gaskiya ka.
Ko da bai kamata a bata gida a Kano ba.
A bata a jihar ta mana.
A'a, a kai ta Abuja hajiya.
Can nan?
Ba ta sayar da Abuja mata koma Yobe ta sayi gidaje wajen 10 a Abuja.
Gaskiya ne. To mu tashi da wannan.
To muna fatan muna taya yarinyar nan fatan alkhairi, kuma muna fatan sauran yara za su yi koyi da ita wajen wannan nasara da aka samu.
Amin, amin.